مقصوبة زهرة مولاتي بنت نبي الله أبو القاسم فاطمة. ومقصوبة زهرة مولاتي بنت نبي الله أبو القاسم فاطمة. ومقصوبة زهرة مولاتي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farjahum. ‘Yan uwa maza da mata, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan zama namu mai taken zaluncin da aka yi wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha da kuma matsayar mu akan waɗanda suka zalunce ta ko suka ha'ince ta ko suka danne haƙƙinta ko suka kashe ta. Za mu so mu fara duba da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi akan me yaya matsayin Sayyida Zahra take a gurinsa, yaya amanar da ya bayar take, yaya an riƙe amanar, sannan kuma sai mu kalla shin ita ce da gaskiya ko su ne da gaskiya. Aminci su ƙara tabbata ga tsarkakakkiyar baiwa Allah Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ni almajirin ku sai da Abu Narjisa, garkuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, garkuwar Shi'a gaba ɗaya akan tsantsar aƙidar Shi'anci. Zan so na ɗan ce wani tsokaci a kai, musamman akan batun abin da ya shafi Sayyida Zahra salamullahi alaiha, duba da cewar akwai wasu da dama da suke kallon kamar suna ganin kamar laifinmu don muna ayyana zaluncin da aka yi wa Sayyida Zahra, wanda mun san wannan aƙida ce, imani ne. A lokacin da wani yake cewa shi masoyin Sayyida Zahra ne kuma yana jin ƙaiƙayi yayin da muka la'anci makasanta, lallai to ya binciki imaninsa. Shiru akan zaluncin da aka yi wa Sayyida Zahra zalunci ne. Shiru akan zaluncin da aka yi wa Ahlul Baiti zalunci ne. Ka yi goyon bayan zalunci. Da yawa daga cikin wanda suke amsa suna da wilaya ko suna so, haushi wani ƙyashi yake ji yayin da ya ji an ambaci sunan makasan Sayyida Zahra, Allah la'ance su. Allah ka la'anci makasan Sayyida Fatimatu Zahra, ka la'anci makasan Ahlul Baiti. Da farko zan fara batu akan matsayin ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wasu daga ciki ga manzon Allah sallallahu alaihi. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi duk duniyar littattafai sun tafi akan cewar manzon Allah ya yi nuni da cewar Fatimatu Zahra, Fatima ɓangare ce daga jikina, wanda ya cutar da ita ya cutar da ni. Fatimatu bid'atun minni faman agdabaha agdabani. In muka ɗau iya wannan, duk duniyar littattafai mun sani muna rayuwa ne da wasu mutane da ake kira masu da'awar ahlus sunna. Ƙarshe dai su ne wannan. To a cikin Sahih al-Bukhari da cikin Muslim da kuma haɗi da littattafan Shi'a gaba ɗaya, babu wanda yake da saɓani akan wannan ruwaya, wannan hadisi na Fatimatu bid'atun minni faman agdabaha agdabani. Fatima daga gare ni take, abin da ya cutar da ita yana cutar da ni. To a gaya mun bayan wafatin manzon Allah me ya faru? Wannan wani matsayi ne na farko da muka kawo gashi cikin Sahih Muslim. Saboda wannan yana nuna cewar ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha ba kawai fa 'yar manzon Allah sallallahu alaihi bace, ita ruhinsa ce kuma jininsa ce kuma jikinsa ce. Aminci su ƙara tabbata ga Sayyida Zahra. Saboda da yawa daga cikin wannan ƙadiyar, wallahi ko tafiya nake na ji sunan makashin Sayyida Zahra sai na ji ba daɗi. Wani lokaci in na tuno da wannan zaluncin, ba ranar da za ta zo ta faɗi tun da na fahimci Ahlul Baiti ban tuno da kisan Sayyida Zahra ba a rana. Wani lokaci abin cikin ciwa yake, wani lokaci sai hawaye ya zuba sannan nake samun sukuni. Lallai wannan zalunci da aka yi Sayyida Zahra da cin amana, wanda har a zamanin yanzu duk gashi nan ana irin wannan cin amana. Imam Ja'far Sadiq alaihi salam yana cewa lallai Allah yana fushi da fushin ita Sayyida Zahra kuma yana yarda da yardarta. Allah yana fushi da fushin Sayyida Zahra kuma yana yarda da yardarta.
Fadimatu ita ce shugabar mata na duniya baki ɗaya daga farkon halitta har zuwa ƙarshe. Wannan matsayi ne na Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Shin a matsayinka wanda kake dogaro da Bukhari, kake dogaro da shi, yaya za ka yi da wancan hadisi na Fadimatu bid'atun minni? Na san cewar ka dogara da shi, ka dogara da wannan littafi. To su waɗanda za mu bayani a kansu a gaba ba su zalunci Sayyida Zahra ba? Wanda zan kawo ruwayar Aisha da take rawaitowa cewa Sayyida Fadima salamullahi alaiha, shi ma cikin Sahih Bukhari, take magana akan cewar Fadima ta bar duniya tana fishi da babana Abubakar kenan, saboda danne haƙƙin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Shin wancan abin da in ya fusata Sayyida Zahra yana fusata shi, shin Sayyida Zahra farin ciki ta yi da danne haƙƙin ko ba haka ba? Ya kamata a yi mana hukunci mu gani. Dan me ba za mu ce Allah ya la'anci Abubakar da Umar ba? Saboda Sayyida Zahra salamullahi alaiha sun cutatar da ita haƙiƙa, cutatarwa makura wadda har Sayyida Zahra ta bar duniya tana fishi da Abubakar da Umar. Duk duniyar ruwaya babu wanda ya isa ya kawo mana haƙiƙanin sahihi, ingantacciya, nagartacciyar ruwaya da take nuna Sayyida Zahra ta yi alaƙa ta mutunci ta kamala da Abubakar da Umar. Sai ma koma bayan cin mutuncinta, wanda zan kawo ruwayar inda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa a bayana za a yi miki kaza da kaza. Aminci su ƙara tabbata ga tsarkakakkiyar baiwa Allah da bata taɓa saɓan Ubangiji ba. Shi yasa ina ganin kuskure na sha'iri da yake amsa sunan masoyin Sayyida Zahra, ka zo za ka yabi Sayyida Zahra ka sako makashinta a ciki. Me kake so ka isar mana? Shi yasa yana da kyau ba ta za a yi zuciya ta haɗa wani abu guda biyu, ta haɗa maƙi da masoyi, ba zai taɓa yiwuwa ba. In ma kana son masoyin nan, in ma kana son maƙiyin nan. Baya ce za a yi ka danne haƙƙin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ka hana ta haƙƙinta, ba batun gado ba, haƙƙin da ainihi manzo Allah sallallahu alaihi ya mata, ka danne shi har ta zo karɓa ka ce wai duk abin da manzo Allah ya bari, shin ya fi Sayyida Zahra sani ne? Shin manzon Allah ya ce abin da ya fusata Abubakar yana fusata ni, ko ya fusata Umar yana fusata ni? Amma mun sani a gabansu su sahabban ya fito yake cewa Fadima tsoka ce da gare ni, wanda ya cutar da ita ya cutar da ni. Fadimatu minni wa ana minha. Amma an yadda da wannan kalami ko an tsaya daga ciki? Lallai yana da kyau mutane a sa tunani a gani, ba wai haka kawai muke fitowa mu yi wasu waƙa musamman a cikin zaluncin Sayyida Zahra haka kawai siddan ba tare da hujja ba. Ba ya taɓa yiwuwa haka nan. Bai saɓa wa aƙida ba ta shi'anci, bai saɓa wa mazhabinmu ba bayyana zaluncin da aka yi wa Ahlul Baiti da ambata sunansu. In ya kasance yanzu za mu ɗauki Suratul Ahzab, innama yuridullahu liyuzhiba ankum rijsa ahlil bait wa yudahhirakum tadhira. Wannan tsarkakar da aka yi, shin Abubakar yana cikin wannan tsarkakar da aka yi ne? Sha nake tsarkakan nan Ali, Fatima, Hassan da Husaini da manzon Allah ne a ciki wannan ahal kisa'i. Shin an tsarkake ta daga dukkan wani datti da wani zunubi da wani sabo? Shine sai ta je biɗar haƙƙi, wai ma'ana yana nufin ta kuskure. Ko Allah subhanahu ta'ala Sayyida Zahra bata taɓa mai kuskure ba, ballantana kai Abubakar. Wane Abubakar? Yaushe ya zo? A wane sahu ya zo? Balle Umar. Hadda wani za a ambace su ya zo yana cewar wai an a daina kaza. Ba haka ba ne. Zamani aka shuɗe ana ambatan sunan Imam Ali da Ahlul Bait ana zagin su. Wannan zamaninmu ne har zuwa bayyana sahibul asar. In dai ruhinmu zai kai zuwa matakin da zai kai, ko yau muka bar duniya wasu za su ɗora, ba za mu daina ambatar waɗanda suka zalunci Ahlul Bait ba muna zagin su. Wannan sunna ne a gurinmu. In ya so kai da kake ganin ba haka ba, ka je ka riƙe fahimtar ka. Amma ba za mu ci daina cewa Allah ya la'anci Abubakar da Umar ba akan zaluncin da suka yi wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Duka batun da nake so na yi, ina so na taɓa ɓangaren su masu da'awar sunna da suke ganin mu mabiyan Ahlul Baiti muna Bayyana zaluncin da aka yi Sayyida Zahra. A gefe ɗaya kuma ina magana ga waɗanda ba su fahimci ma, suna amsa mabiya Ahlul ne, amma kamar ba su fahimci ma menene ainihin abun ba, kamar suna sa ta'assubanci da siyasa a ciki. Zan yi wannan batu da zan yi shine akan batun manzon Allah sallallahu alaihi da yake magana akan ita Sayyida Zahra. Kulikat Fadima min nurillahi wa kulikat as-samawati wal ardu min nuriha. An halicci Fadima daga hasken Allah, kuma sama da ƙasa daga haskenta, cikin Biharul Anwar. Shin tambayar da nake yi, wacce aka halicce ta daga hasken Allah, tsarkakakken haske wanda tun kafin a halicci Annabi Adamu akwai hasken Sayyida Zahra, suna ci gaba da tsarkake Allah subhanahu ta'ala. Sannan sai wani mutum ya zo wanda ya kwan yana zunubi, ya ci gaba da aikata sabo, ya zo ya shiga musuluncin saboda biyu, saboda zuciya biyu da ta'assabanci da ɗaukar fansa, sai ya zo ya danne haƙƙin Sayyida Zahra. Kuma ya san manzon Allah ya yi bayanin nan, wanda Abubakar har ya bar duniya yana da na sanin abin da ya aikata wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Aminci su ƙara tabbata ga wannan baiwar Allah. Zan ci gaba da tafiya, har yanzu ina batu ne akan hadisin da yake cikin Sahih Muslim da Bukhari, duk mai shi ya je duba. Sannan a dukkan ruwaya Shi'a an yadda da cewar Fadimatu bid'atun minni faman agdabaha agdabani. Akan ta nake, duk wanda ya cuci Sayyida Zahra ya cutatar da ni, wanda ya zalunce ta, abin da ya mata daɗi yana min daɗi. Kowane ɓangare mun yadda da wannan. To iya wannan hadisin nake dogaro da shi, kuma kowa ya yadda cewar sahihi ne. Shi yasa nake gangarowa, shin yaya matsayin Abubakar da ya cutar da Sayyida Zahra? Shin manzon Allah bai ji zafin abin ba ko ya ji zafi? Bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi, Sayyida Zahra ta je wurin Abubakar wanda suka zaɓa a khalifa a Sakifa kenan, wanda suka zaɓa su wayancan, tana neman haƙƙi. Sayyida Zahra tana neman haƙƙinta a gurinsa, sai Abubakar yake bayarwa, yake nuna cewar ai duk abin da aka bayar sadaka ne. Ma'ana ya ja da Sayyida Zahra ko bai ja ba? Shin ya fi ta sani ne ko bai fi ta sani ba? Shin mulkin da yake kai fashi yayi ko ba fashi yayi ba? Ali aka ce abu yayi fashi. Shi ma a gaba za mu ji Sayyida Zahra wani haƙƙoƙi take nema a gurinsa. Ai ba iya haƙƙin gado bane, har da haƙƙin Ali Amirul Mu'minin. Saboda Sayyida Zahra tsayayya ce. In kana neman mace wadda ta tsayu ta da kakkiya, wadda ba ta tsoron shayin wani azzalimi, aminci ya ƙara tabbata a gare ta. Shi yasa Sayyida Zainabul Kubra cikakkiyar siffar Sayyida Zahra, shi yasa a fadar Yazidu la'anatullah alai bata saduda ba ko ta ji tsoro. Aminci su ƙara tabbata a gare su. Ina so mai duba gare ku, ku ahli sunna da sauran masu saurare. A cikin Sahihin Muslim, afwan, a cikin Sahih al-Bukhari, juz'i na 5, shafi na 82, Kitabu al-Fara'id, Fadima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi ta nemi gado daga Abubakar wanda manzon Allah ya bari daga Fadak da Khaibar. Abubakar ya ce annabawa ba sa barin gado, duk abin da suka bari sadaka ne. To tambayar da nake yi, yana musu da Sayyida Zahra kenan. Fadima ta yi fushi da Abubakar, ta ƙi yin magana da shi har sai da ta wafati. To sai ka gaya mu, shin a wannan magana da manzon Allah ya yi na Fadimatu bid'atun minni, wanda ya cutar da ita ya cutar da ni, abin da ya fusata ta yana fusata ne, shin yaya fushin manzon Allah sallallahu alaihi yake? In manzon Allah ya fushi, Allah subhanahu ta'ala ya fushi, kuma Allah subhanahu ta'ala yana yarda da yarda Sayyida Zahra. To gashi Abubakar ya sanya Sayyida Zahra fushi saboda danne haƙƙinta. An fahimta? Sannan daɗin daɗawa, a hadisi akan haƙiƙanin Sayyida Zahra cikin Sahih Muslim, Kitabul Al-Jihad, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce Fadima ɓangare ce daga jikina, wanda ya ɓata mata rai ya ɓata mini. Abubakar bai ɓata wa Sayyida Zahra rai ba, Umar bai ɓata mata rai ba. Ina so a gane tun daga farko farko, in ka bi bayan wafatin manzon Allah ka bincika, da yawa sun yi ridda, sun warware imaninsu saboda zalunta da suka yi wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Imam Ja'far Sadiq alaihi salam Yake cewa a lokacin da Abubakar ya ce a wancan hadisi na a cikin Bukhari na batun ta je gurin Abubakar neman haƙƙinta, yake cewa wai abin da aka bari sadaka da sauransu. Imam Jafar Sadiq ya rawaito yake cewa lokacin da aka hana Fadima Fadak, lokacin da ta tafi wurin Abubakar, ta kafa masa hujja da ayar wa warasa Sulaiman Dawud cikin suratul Anbiya da kuma ayar ya rusuni wa yarus min ali Yaqub, suratul Maryam. Ta ce annabawa suna barin gado, me yasa aka hana ni na ubana? Aminci su ƙara tabbata ga Sayyida Zahra. Amma suka karɓe mata gonarta da ƙarfi, in ji Imam Ja'far Sadiq. Sayyida Zahra ta kafa musu wannan ayoyi guda, wannan hujjoji guda biyu. An fahimta? Shin mamakin da nake yi ga al'umma, shin ina hankalinsu yake? Dan an zo ana ambata zaluncin da aka yi Sayyida Zahra, ana kira wasu saboda a bijire musu, saboda a gobe alkiyama Allah subhanahu ta'ala kana nufin a tashe ka da wancan, a ce wannan shi ya danne haƙin Sayyida Zahra, ya zalunce ta, ya sa a kawo a kashe ta, ya sa ai kaza ta ƙarfi sai ta yi wulaya ga Abubakar, wanda Sayyida Zahra ta ƙi wulaya da shi. Ka ɗauki wannan ma'auni ka auna ka gani. Sayyida Zahra take gaya wa Abubakar wannan. Shin Abubakar ya fi Sayyida Zahra sanin addinin ne? Shi yau shi aka halicce shi, shi ita an halicce ta, ita ta san waye Allah, ta san Allah tunda ta kaɗaita shi, ta san waye shi tun farko. Ita masaniyar Allah ce tunda ita bata taɓa saɓon Allah ba, bata sha giya ba, bata yi aka san haka. Ina ga tsarkakakkiyar baiwar Allah subhanahu ta'ala ta zo ta nemi haƙƙi, ka ƙi ka bayar, ta kawo hujja daga ayar Qur'ani, ba ra'ayin kanta ba. Amma saboda son zuciya irin na Abubakar sai ya danne, daga ƙarshe kuma ya zo yana da na sani. Shi yasa ko a duniya a yanzu ka danne haƙƙin mutum ko baka danne haƙƙin mutum ba, ko kai shiru kai ha'ince shi ko kai masa hasada, daga ƙarshe sai ka yi da na sani wanda ba zai tsina nama da komai ba. Ya za a ce Sayyida Zahra salamullah alaiha ta fito da kanta ta ayyana zaluncin da aka yi mata, su yabu ƴaƴanta? Wallahi ko da a jini na babu nasaba da Sayyida Zahra salamullah alaiha, wallahi a fahimtar da na yi ta shi'anci tsawon shekaru zuwa yau, har yau ban yi karo da wani abu da ya saba da haka nan ba. Sayyida Zahra ta fito ta magana a lokacinta akan zaluncin da aka yi mata, ta bayyana. Ko yau mutum yake fafutuka akan haƙƙinsa, wallahi da Sayyida Zahra yake koyi. In ka isa kai, in aka danne ma haƙƙi ka zauna kawai, ba wai ƙasƙanci ba ne. Lokacin da aka danne ma haƙƙinka, ka nemi haƙƙinka. Shi yasa a cikin kitabu Sulaim bin Qais Al-Hilali, shafi na 212, Sayyida Zahra ta fito zuwa masallaci tare da Imam Ali alayhi salam, Hassan da Husaini, ta yi magana da jama'a, ta karanta kuɗubar fadakiya, ta bayyana zaluncin da aka yi mata da iyalanta. Baiwar Allah Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta fito ta bayyana zalunci, sai kai waye mu zo za mu ambata wai har ka dinga jin ƙaiƙayi a ranka? Wanda ya ji ƙaiƙayi a ransa akan mun ambata zaluncin da aka yi wa wannan baiwar Allah, wallahi ban cikin imaninsa. Da yawa wasu suna ta warware wilaya su sani ba, wallahi sai ranar alkiyama mutum zai dana sani. Sai zuwa lokacin bayyana sahibul asar, munafukai ga sunan zahiri suna bayyana, ba haƙiƙanin abin da yake ake ba, saɓanin haka yake, saboda son zuciya da ba ni ne ba da hassada. Shi yasa in wane ya kawo al'amari ko yake wani al'amari wanda ba ni nake ba, sai na ji akwai wani abu a raina. Nan gare ka kai karan kanka wanda kake amsa mai dan cikin al'amarin ne, kuma kake ja da kake ganin cewar ba haka nan ya faruwa. A cikin littafin Alkafi, juzu'i na 1, shafi na 458, Fadima ta yi fushi da Abubakar da Umar, ta ƙi amincewa da kalifancinsu, ta bayyana cewa sun tauye haƙƙinta da haƙƙin mijinta Amiral Muminin.
Shine batun da nake a baya na cewa ita Sayyida Zahra tana neman haƙƙin abin da manzon Allah ya bari da sauran haƙoƙi, sannan kuma da haƙƙin mijinta na wilaya. Wannan batu na man kuntu maula fa haza Ali maula, babu wani ɗan izala, gwara da ambace su da izala, da yake ja da wannan hadisi. In ni na kasance shugaba, to wannan alin to wanda dama ya saba da mun kuntu maulahu yayi an yi baƙin baki Ali ana murna an yi bai'a, bayan wafati aka warware, to me ba za a yi wa 'yar manzo Allah ba? Bai zamo sabo ba. Sai da Zara tana neman haƙoƙi ne irin wannan, har da haƙƙin Amiral Momini. Duk haƙoƙin da Sayyida Zahra take nema da haƙoƙin da Abubakar da Umar suka danne, waɗannan guda uku muhimman, waɗannan guda uku shine haƙƙin mallakar Fadak gona da manzon Allah ya bata tun a rayuwarsa. Wannan Fadak ɗin tun rayuwarsa ya bayar, shine dan yau fati sai a karɓe. In ka ce ba za ka ba da gado ba, ya kai Abubakar, me yasa ka karɓe Fadak abin da aka bata tun kafin? Kaga ka fusata ta. Mun ji in ka ce gado ba a gado, ka fusata Sayyida Zahara salamullahi alaiha, kuma ta yi fushi da kai har ta bar duniya, tunda ta riga shi wafati. Ɗaya kenan. Na biyu, haƙƙin gado mallakin da ya kamata ta gada daga ubanta. Shi yasa saɓanin haka Imam Hassan a Mujtaba alaihi salam ya bar duniya wasiya a binne shi kusa da mahaifinsa. Amma Aisha ta ce ita ta hana, har ake harbin kibiyoyi akan gawar Imam Hassan al-Mujtaba. Ka gaya mun, Aisha ina ta samu gado? Babanta ne ya bata ko kuma me? Tunda an hana Sayyida Zahra alayhi salam, har tana kafafa da haka, aka je aka gaya mata ta hana ai haka, aka sako siyasa ciki. A ce kakansu manzan Allah sallallahu alaihi a hana wani nashi kusa da shi ya kwanta, sai yan bani na iya. Haƙƙi na gaba shine haƙƙin Imam Ali, goyon bayan mijinta alaihi salam Imam a matsayin khalifa na gaskiya, khalifa na gaskiya. Wannan shine haƙƙoƙi guda uku da nake so na yi ci gaba da bayani akai akan wannan zama na farko, akan zaluncin da aka yi wa Sayyida Zahra da danne haƙƙinta, da dalilin da ya sa mu muke bayyana cewa kuma har abada duk lokacin da ka ganni kawai, in ka ganni, ka ganni akan maƙiyin Abubakar da Umar, maƙiyinsu ne ni na zahiri. Dole ne mu bayyana haka. Shi yasa nake so ka gane, duba da mu muna kan haƙƙi ne, ba mu shigo ainihin a gundarin zaluncin da aka yi na ƙona gidanta da Umar ya je ya jagoranci ƙona gida, da kuma cewar Sayyida Zahra tana ciki, ya ce a ƙona ta har in tana ciki, akan lallai sai ta yi wilaya ga Abubakar. Shi yasa Sayyida Zahra a zaluncin fa da aka yi mata ne fusatar nake so a fahimta. In ta fusata, Allah ya fusata, manzo Allah ya fusata. Shi yasa Sayyida Zahra a cikin Sahihi al-Bukhari, Kitabul Janaza, a ɓangaren shi akwai kuma Baharul Anwar, a ciki akwai ruwaya da take nuna Sayyida Zahra tsaba fushi da ta ce lallai kar a bar Abubakar da Umar bayan rasuwarta su zo su sallaci gawarta ko su ga gawarta ma karan kanta, kada su halarci jana'iza, kada su halitta. Ta ce ya binne ta da daddare. Tsabar fushi, ku fahimta, gawarta ma ba ta so su gani. Allah Ubangiji ka ƙara tsinuwa da la'anta ga Abubakar da Umar. Sannan ina so a fahimta, shi fa wannan al'amari shine ko mutum ne ya ce wai yana fushi da Sayyida Zahra, tunda akwai wanda ya taɓa bani wani ƙorafi yake cewa ya da akwai lokacin da muna magana akan zaluncin da aka yi Sayyida Zahra, wai wani yake ce mana wai uwarka ce. To ya sani cewar duk wanda ya yi fushi da Sayyida Zahra, misali kai ka ce ka yi fushi akan Sayyida Zahra, kana ganin ta a matsayin kaza, tunda Sayyida Zahra har kalma ta muni aka faɗa wa Sayyida Zahra, kalma ta muni wadda ake gaya mata masu garran ba, kalma ta muni suka ambaci Sayyida Zahra da shi. Ka gaya mu, in kai fushi da Sayyida Zahra ko kake jin haushinta, da Allah kake jin haushi kuma da manzansa. Duka dai cikin ruwayoyin nake so mu ci gaba da kawo. Ka yadda ka sani dole dole baban naki Abubakar ya zalunci Fatima, Wannan shine matsaya har yau. Hadisi daga cikin Sahih al-Bukhari, Kitabul Fara'id, an fahimta, littafin gado, hadisi mai lamba 393. Sannan a wani bugun yana a lamba ta 4240. An rawaito daga Aisha, an Aisha to anna Fatimata alaiha salam bintun Nabi sallallahu alaihi wa alihi arsalat ila Abubakar tas'aluhu mirasuha min Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi mimma afa Allahu alaihi bil Madinati wa Fadaki wa ma baqiya min kumsil Khaybar. Fatima ‘yar manzon Allah ta aiko wa Abubakar tana neman gadanta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, daga abinda Allah ya ba manzansa a Madina, Fadak da kuma ɓangaren Khaibar. Ma'ana na kawo ruwayar Aisha ɗin akan haka, amma Abubakar me yace? Amma Abubakar me yace? Sai da Zara ta gaya mai wannan, kuma ya san da cewar Fadima ba ta faɗa son zuciyarta. Amma Abubakar sai ya ce me? La nurasu ma tarakana sadaka. Saboda me zai faɗa haka? Alhalin kuma ta ba shi hujjoji. Ina so a yi hukunci. Wannan Aisha ce ta rawaito, na san za ka yadda, kuma a cikin littafin da kuka yadda da shi yake. Akan irin wannan abun har sai da Zara ta bar duniya ba ta magana da Abubakar. Ta gaya, duba da cewa dama babban shaiɗaninsa da ke ziga shi ne Umar. Ko da ya tashi zai abin alkai, sai Umar ya hana shi, sai ya ziga shi. Shi yasa ka samu aboki mara saita ka a saiti ma babban illa ce. Shi ya halakar da shi, suka halake gaba ɗaya. Shi yasa sai da Zara tun daga wannan lokaci ta riga ta yi wa Imam Ali wasiya tun kafin ma su kai ga wannan ta'addanci na gidanta. Kawai in na bar duniya, in na bar duniya, kar su sallaci gawata, kar su zo inda nake. Haka dai akan fishin Sayyida Zahra, cikin Sahih Muslim, Kitabu al-Jihad, hadisi mai lamba 1759, Fadima ‘yar manzo Allah sallallahu alaihi ta yi fushi da Abubakar har ta yi wa Fati. Shi ma yana nan. Shi yasa su in kana so kai maganin su, sai a kafa musu hujja da littafan. Sannan kai kuma na nan ɓangaren, kai ma ka dinga saurara, sai ya zama ma izina kake kalla. Na shi yasa nake magana cewar shin Aisha ita daga littafin Shi'a ta yi bayani? Ba daga littafin Shi'a ba ne. Amma ta tabbatar da cewar ta bar duniya tana fushi da Abubakar. Tana fushi da mahaifina, haka ta ayyana. Sannan ka sani cewa wanda ya fusata Fadima ya fusata ne, shi ma cikin Sahih Muslim da Sahih Bukhari. Man agdaba Fadima faqad agdabani. Ha ba dan Allah. Saboda haka yana da kyau mutum ya fahimci in aka fusata Sayyida Zahra, an fusata Allah, kuma an fusata ta. An fahimta? To ina so yanzu in ka fahimci wannan gaba guda ɗaya sauƙaƙƙa ta ɓangaren Abubakar, ba mu antaya kuma cikin kwamacala Umar da zaluncinsa. Shi ma wancan za mu dawo. Mu kalla bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi, Imam Ali bai yi mubaya'a ga Abubakar ba akan wannan tsarin da suka tsara na saki ba, saboda ga wanda aka ce abu kawai manzon Allah tun a wannan kwanciya da sauransu suka je suka yi shirin da za su yi bayan sun shayar da shi guba. A lokacin ne aka rasa yacce za a yi, wai dole sai Imam Ali da Sayyida Zahra sun yi mubaya'a da sauran tsarkakakkun sahabbai su Salman da Miqdad, dole sai sun yi mubaya'a ga Abubakar. Ha kawai aka tsara shi, gashi ɗan tamore makashi azzalimi la'ananne, sai ya amsa wannan al'amari. Shi Umar ya ce baya tafi gidan Sayyida Fadima ɗin ciki inda Salman Faris da su Miqdad suke da Ali da sauran magoya bayansa cikin sahabbai, domin ya tilasta su su fito su yi mubaya'a ga Abubakar. Shi Abubakar yana fada.
Dole wai sai an bi gwamnatin su. Shi yasa in ka ga ana wani zalunci yanzu a wannan zamani, ka ɗauka suna koyi da Abubakar da Umar ne. In baka bi mulkin mu ba, kawai za mu kashe ka. Wannan shine zamani, zamanin ne yake ta maimaita kansa. Sun yi wa Sayyida Zahra wannan ta'addanci ne don ta ƙi baya, kuma ta nuna wa cewar ita da magoya bayanta ba za su yi baya ba. Sai aka ce za ta kafa gwamnati a cikin gwamnati. Ina so ka fahimci wannan, wannan ba zai taɓa canzawa ba har duniya ta naɗe. Duk lokacin da aka samu wani wanda zai kasance kira ko ya keɓe yake nuna gaskiya da sauransu, to za a ce zai yi gwamnati cikin gwamnati ko kuma zai yi wani tsari hakan. To yana da kyau mai hankali ya kalla a baya ya faru. Kuma ina so ka fahimta, wannan abu da ya faru da Sayyida Zahra yana ta faruwa da al'umma akan babban malami ko babban mutum ya ɗauki waɗansu ya ciyar da su, ya shayar da su, ya saita su, amma daga baya su yaudare shi. Shine bayani. Daga baya su ƙirƙi amanan nan. Ana yi. Wannan abu da Umar ya tafi gidan Sayyida Zahra shine ya samar da tashin hankali wanda har Sayyida Zahra ta koma ga Allah tana cikin cuta da zalunci. Ma'ana Abubakar ne ya fara fusata ta cikin fushi da baƙin ciki na danne haƙƙi wanda da wannan gona ake gudanar da al'amura. So na biyu, shi kuma wannan azzalimi, shugaban azzalumai, gungumin jahannama, Umar lanatullah alai, sai ya canja tsari na me shi baya je ma gidan Sayyida Zahran, a fito da su ta ƙarfi sai sun yi mu baya ga Abubakar. Shi Abubakar yana can fada zaune, hakim ya hakimce a kujera. An fahimta? Saboda yanzu mai gida sallallahu alaihi wa alihi yayi wafati, to shi shine akai. Kuma wanda har yau ba mu ga ruwa da a manzala sallallahu alaihi ya ce man kuntu maulahu fa haza Abubakar maulahu. Saboda manzon Allah ba zai bar mu hannun jahilai ba. In kana neman shugabanci da jahilci, to ka ɗauki Abubakar da Umar, shine kawai. Ku fahimci wannan sashi sashi na abin da Abubakar zai yi, abin da Abubakar da Umar suka tsara shi Umar ya zo ya aikata na me a karan farko kenan. Ba batun wannan batun dole abu zo a bi baya, ma'ana ana kishin kishin ɗin tsara kawai daga ƙarshe ma a je a kashe Sayyida Zahra. Misali, ina so ku fahimta, akwai ruwaye daga cikin littafan su Izalawa wanda suka yi dogaro da su. Ibnu Qutayba a cikin Al-Imama wa Siyasa, juz'i na 1, shafi na 19 zuwa 20. Umar la'anatullah alaihi ya zo gidan Ali inda Fadima take, ya ce ku fito ku yi mubaya'a ga Abubakar ko duka mu ƙona ku mu ƙona gidan. Har wani yake ce masa akwai Fadima a gidan fa a ciki, ya ce ko da tana ciki a ƙona. Ka gaya min, manzon Allah yake gaya haka fa? Sayyida Zahra yake gaya haka? Wannan ruwaya ba a littafin Shi'a take. Balle ka ce littafin Shi'a ne suka Umar ya je zai ƙona gidan Sayyida Zahra. Wannan cikin littafin sunna ne na gaskiya wanda ba a yi hauragiya ba shi ma. Eh. Sannan daɗin daɗawa ta'addancin Umar shi ma cikin wani littafi Albaladul Al'ansab Al'ashir, juz'i na 1, shafi na 586. Umar la'anatullah alaihi ya je gidan Ali inda jama'a suka taru, yake ce musu me? Wallahi idan ba ku fito ba zan ƙone wannan gida da ku da kuke cikinsa gaba ɗaya. In ji Umar la'anatullah alaihi shi da mutanensa. Lokacin kai kana cikin gida, a wani ya zo ya ce zai ƙona ya sa wuta, kai ranka ba zai ɓaci ba, ba zai fusata ba? To lokacin me ake tunani manzon Allah yake kasancewa a inda yake? Alhalin maganan mu ta baya mu ɗauko ta farkon magana na Fatimatu bid'atun minni faman agdaba agdabani. Yaya tasirin wannan yake? Yaya matsayin Umar? Shin daga lokacin yana cikin ma'addinin? Shine farkon abin da zaka duba. Ba wanda yake musu Sayyida Zahra tana cikin gidan kuma ta ciki, saboda an ma mai magana sai da tana ciki ba saboda kiyaye girmanta, amma ya ce har da ita ma ƙona, lanatullahi alaihi. Sannan wata ruwayar dai cikin littafin sunna ta gaba shine Tarikul Addabari, juz'i na 2, shafi na 443. Umar lanatullahi alaihi ya tafi gidan Ali, Yana da itace a hannunsa, ya ce wallahi zan ƙone gidan nan idan ba ku fito ba ku yi mubaya'a. Wai sai an yi mubaya'a ga Abubakar la'anatullahi alaihi. Ban taɓa ganin irin dole kamar yanzu yacce ake a jam'iyyu, a zo gurin zaɓe a dinga naci sai ka zaɓi wanda ba shine ra'ayinka. Wannan Umar ya ɗauko wuta yacce mutanen da suke in za a yi yaƙi da sauransu, a kunno wuta ya taho haka, shi sai ya ƙone gidan Sayyida Zahra batun baya ba. Wai mu baya ƙarfi da yaji. Wai ƴar manzon Allah fa aka sa a zafi ake nuna wannan abu. An fahimta? To sannan zan gangaro ga ɓangaren ruwaya daga Shi'a. An fahimta? Yaya matsayar wannan al'amari? Ma'ana ina bayani ne ta'addancin Umar ne yanzu. Duka ɓangare, can ɓangaren ƙona gida da sauransu. To gashi zan kawo ruwaya ɓangaren ma cutatarwar, zallar cutatarwar da yi. A cikin kitabu Sulaim bin Qais al-Hilali, shafi na 217 zuwa 220. Umar ya je ƙofar gidan Fadima ya ƙona ƙofar, ya tura da ƙarfi, sai ƙofar ta bugi jikin Fadima. Sayyida Zahra ta faɗi, kuma ga juna biyu na Muhsin a jikinta. Ta rasa jinjirinta, sannan da ƙarfi da ƙarfi tana cewa ya abata, ya Rasulallah, ku duba abin da aka yi min, in ji Sayyida Zahra, ya abata, ya Rasulallah, ku duba abin da aka yi min. Umar fa la'natullahi alaihi shi aikata wannan. Ya tura ƙofar, ya danna, ya matse, dukan wayar haka take, yacce take ɗin nan haka take. Ya san da tana bayan ƙyauren, ya danna, ya matse, ya ga jini yana zubowa, ya mare ta, ya sa bulala yake dukanta. Allah ka ƙara tsinuwa ga la'anta ga Abubakar ɗan kaɗa. Allah ka ƙara tsinuwa ga la'anta ga Umar. An fahimta? Wannan mutane biyun tantagaryar tsinannu ne, tantagaryar la'anannu ne, tantagaryar la'anannu. In kana neman la'ananne shine wanda zai danne yaƙin Sayyida Zahra. Ka dubi wannan Umar ya zo a ce Sayyida Zahra tana ciki, ya ce zai ƙona, ya tura ƙofa, ya abin da zai, kuma ka ce wai mu so shi, wai mu daina faɗarsa. Duk wanda ya ga zai ci gaba da tarayya da mu ya yi, mu ba za mu ji. In ka ga dama ka kira mu da ko ɗan menene, amma mun san ba mu sauka daga kitabullahi wa itrati ba. Wannan shine matsaya ɗaya. Daga cikin imamai dukkansu duk tsawon zamani sun ci gaba da ayyana zaluncin da aka yi wa Sayyida Zahra salamullah alaiha, ba su ɓoye ba. Sun ci gaba da bayyana zaluncin da aka yi wa Sayyida Zahra salamullah alaiha, wallahi ba su ɓoye ba ko ɗaya. Dan Imam Jafar As-Sadiq yake cewa Sayyida Zahra ta yi wa Fati sakamakon raunukan da ta samu daga wannan al'amari, shine wancan ƙona gida da buga ƙirji da zubar da ciki. Shi ma akwai cikin Biharul Anwar wannan ruwa. Fadima ta ci gaba da yin kuka da fushi da Umar da Abubakar. Ta hana su zuwa ma inda take, kar a bari su zo su nemi yafiya. Kar ma su zo, kuma kar su zo gurin gawarta. Cikin Allama Al-Majalis juz'i na 43 shafi na 170. Tsabar rashin kunya da sun san cewar gobe kiyama za su ci kwal ubansu saboda zaluncin da suka yi wa kakar Sayyida Zahra. Ko kunya babu, bayan wannan tsuntsurutun danne haƙƙin Ali da danne haƙƙin Fadak da sauran haƙƙoƙi da ƙona gidanta da komai, sai suka ebo jiki la'anannu, wai suka taho, wai suka zo, wai suna neman izini za su je gurin Sayyida Zahra. Dan Umar shine yake jagoranta, ya zo neman izinin shiga wajen Fadima salamu alaiha. Sai Sayyida Zahra ta ce ban ba ku izini gare ni ba, dan ba ku ban min haƙƙina ba, kuma ba ku kiyaye hurumina ba. Sai suka tafi suna ta fushi. To fushin uban me za ku yi? In suka sun cuce ta, manzo Allah ya ji zafi, Allah ma ya ji.
To yanzu kuma da ta yi magana wai sai suke fushi. To again, in kai fushi da Sayyida Zahra ba, ita fa gaba ɗaya gaba kura baya siyaki ne. Da suka ƙara fushi da suka ji haushin wannan abun nan ma ba sun yi fushi da Allah. Kuma ita kuma Sayyida Zahra a lokacin ta ƙara yin fushi da su har ta bar duniya. Aminci su ƙara tabbata ga tsarkakkiyar baiwar Allah. Sannan ina so mutum ya al'umma su fahimta cewar Fadima ta yi fushi da Umar kai tsaye, wannan muna babin Umar ne, saboda ya shiga gidanta ba tare da izini ba. Shi ba tsabar ta'addancinsa, wannan binne-binnen yara da yake a baya fa bai fa ishe sa. Wa idal ma'udatu su'ilat, ya je gidan sai da zaran da aka ce tana ciki, dan na kai ya fa bai sallama ba. Ku ji ba, ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sai ya ce assalamu alaikum ya ahlul bait rasulullah. Shin Umar sallama yi kutsawa ya fa sai da zara fa haka ta sauri ta tafi bayan ƙyaure ta sanya hijabi, ba hijabi. Ka shigo gidan matan aure in banda zindiki la'ananne, kawai kai tsaye ba sallama. Sai da zara har ta bar duniya tana fushi da shigar da ya gidanta ba sallama, da barazanar ƙona gidanta da abubuwan da ya da ƙona da wannan raununukan, har ta bar duniya tana fushi da shi. La'anatullahi alai. Cikin ta'addancin dai da suka aikata, shi fa Sahih Bukhari fa shi fa ya tsatsara komai fa, na gaya mu. Shikenan dama tun da hadisin su ne ciki dai ya kawo wasiyar Sayyida Zahra na cewar kada Abubakar da Umar su halarci jana'izarta, kuma Ali ya binne ta da daddare. Shi ne cikin Sahih al-Bukhari, Kitabul Janaza, hadisi na 4240. An fahimta? Sannan a ɓangaren Shi'a kuma a bahan da shi ma an kawo shi ma wannan batu na fushi da su kuma suka su zo janazarta. To ina so mutum ya kalla, shin me matsayarka? Kai batijjane ne, dan Fadima Fadimiya kake, ko me kake amsawa? Shin ka ci gaba da sanya su cikin waƙoƙi? Ka zo za ka yabi Ummul Kairi ka haɗa da ahalin sharri? Yaushe za ka haɗa giya da zuma? Ka san cewar ka yi ba daidai ba. An fahimta? Aminci su ƙara tabbata ga tsarkakkiyar baiwa Allah. Na'am, ina so dai a ci gaba da ganewa cewar shi dai Sahihin Bukhari da Muslim shi ya kawo wanda ya fusata Fatima ya fusata ni, wanda ya fusata ni ya fusata Rabbani. Bai taɓa canzuwa a haka ba. Sannan ina so mu gane, Imam Ja'far Sadiq yake cewa Fatima ta yi wa Fati tana fushi da Abubakar da Umar. Kuma wannan fushin nata hujja ce daga Allah. Domin Annabi ya ce wanda ya fusata ta ya fusata ni. Ina so a ƙara ganewa. Ga wasiyar da ta yi akan kar su je gawarta. Sannan daɗin daɗa, Imam Ja'far Sadiq yake kawo ruwa yake cewa Fatima ta yi kuka har ta yi ta kuka, ta yi ta kuka Sayyida Zahara akan wannan baƙin zalunci, har sai da manzon Allah ya zo mata cikin mafarki ya ce, ya ‘yata, ki zo wurina, lokaci ya kusa. Sai ta yi Fati ta yi fushi tun daga lokacin da manzon Allah wannan lokaci ya yi haka, ta yi Fati tana fushi da su, ki zo gurina, lokaci ya yi. Manzon Allah ya ga zaluncin yayi yawa, zalunci yayi yawa, danna haƙƙin yayi yawa. Daga wafati sai aka juya al'amari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana da kyau duk wanda yake tunanin wannan, yana da kyau duka shi sai Muslim da Bukhari ba littafi ne na koyi ba. In kana da waya ka iya downloading ɗin application ɗin, ai mai sauƙi ne. Duka cikin su a duba sai Muslim da Bukhari da Musnad Ahmad bin Hanbali, sai kuma cikin sai Muslim ɗin Kitabul Alkumus, babu fara'id Khaibar, hadisi na 392, akan lallai fushin Sayyida Zahra salamullahi alaiha din da kuma hani akan aje a sallaci gawar ta ma ga su Abubakar. To zuwa yanzu mai sauraro, in aka duba za a ga cewar duka ɓangaren Abubakar da Umar wannan zunzurutun ta'addancin za mu kalla. Sai mu ɗauko hadisin mu na farko.
Na Fadima duk wanda ya fusata ta ya fusata ni. Sannan sai mu zo mu jona da wa'annan wanda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa Fadima ɓangare ce daga jikina, wanda ya fusata ta to ya fusata ni. Shine cikin Sahih al-Bukhari juz'i na 4 shafi na 210, a cikin Sahih Muslim juz'i na 4 shafi na 1903. A fahimta, wannan duka batu ne akan wace sai da Zahra. Misali in an fusata, an fusata Allah da manzansa. Akwai Musnad Ahmad bin Hanbali da nake magana tun ɗazu, shine juz'i na 4 shafi na 328. An fahimta. Cikin Sahih Muslim, kitabu Fada'il Sahaba, babu Fada'il Fadima. Lallai Fadima ɓangare ce daga jikina, abin da ke damunta yana damuna, kuma wanda ya cutar da ita ya cutar da ni. To sai mu kalli sa Abubakar da Umar, wane matsaya suke? A ci gaba da mana hukunci da Allah. An fahimta. Ya Fadima, shin baki gamsu ba da ke za ki kasance shugabar matan aljanna? Ya za a yi matsayi? Shin Abubakar shugaban samarin aljanna ne ko shugaban dattawan aljanna ne? Girma irin na wannan kalma da manzo Allah yake ga sai da Zara, har wani ɗa tsohon mushriki ya zo ya taba sai da Zara kuma a shiru. Shi ma cikin Sahih Muslim, a Musnad Ahmad, sannan akwai Mustadrak, shi ma Alhakim juz'i na 3 shafi na 157, batu akan wannan al'amari. An fahimta. Kar a manta, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi zai wafati, ya kira Sayyida Zahra, ya faɗa mata wani abu ta yi kuka, sai kuma ya faɗa mata wani abu ta yi dariya. Daga baya ta ce ya faɗa min cewa ni ce zan fara bin sa, ma'ana wafati, daga cikin iyalinsa. Shi yasa misali ya kasance aka samu kuka da dariya. Ma'ana na farko ya ce mata zai tafi, sannan kuma ta ji ita za ta fara biyo shi, sai ta farin ciki. Ina so ka gane, shin bai gaya mata cewar ga zaluncin da za a yi mata ba? Shi wannan tattaunawar da manzo Allah sallallahu alaihi da Sayyida Zahra na wannan batu da suka yi, shi ma duk akwai cikin Sahih Bukhari, kitabu al-Manaqib, cikin Fada'ilus Sahaba, shi ma an kawo haka. An fahimta. Sannan ina so kafin karkare karatun nan da muka ɗan ɗauko na zaluncin da aka yi Sayyida Zahra, ina so zan ɗan yi batu akan wani ɗan ruwaya wadda take magana a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi ya zo wafati. Lokacin da ya zo wafati, lokacin da ya kamu da rashin lafiya bayan shayar da shi guba, menene abin da yake akwai cikin ruwaya? Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi ya kamu da rashin lafiya wanda ta kasance ta ajali ce, sai ya kira Sayyida Zahra salamu alaiha, ya ce, "Ya ƴata, zo kusa da ni." Sai ta zo, sai sumbace ta. Ya ce mata, "Ya Fadima, ni zan rasu, zan yi wafati kenan daga wannan rashin lafiya." Sai ta fara kuka, ta ce, "Ya ubana, wa zan dogara da shi bayan baka nan?" Sai da Fadima sai ce, "Ke ce za ki fara bi na daga cikin iyalina, kuma ke ce shugabar matan aljanna. Yardar Allah tana cikin yardarki, fushinsa yana cikin fushinki." Aminci su ƙara tabbata ga Sayyida Zahra salamu alaiha. Ina so a kalli wannan al'amari. So da yawa shi yasa ban san magana akan irin wannan al'amari na Sayyida Zahra. Ba wani tsaye-tsaye da zan tsaya ina ɓoye lungu da saƙo na wani al'amari. Manzon Allah lokacin tafiyarsa, saboda wannan al'amari yake kalla na wannan zaluncin da za a yi mata. Sannan Annabi sallallahu alaihi cikin wasiyoyinsa ya ce, "Ya Fadima, shin baki gamsu da cewar Allah ya halicce ki da mahaifinki da mijinki da ‘'ya'yanki daga haske guda ɗaya ba? Sai Allah ya sanya falalar wannan haske a cikinku, ba a ambatan Allah sai da ambatanku.
Ba a kuma sanin Allah sai daga cikakkiyar ma'ana ta hanyar ku. An halicce ki daga hasken Allah, ke da 'ya'yanki da mijinki. Shi yasa tun ɗazu nake gaya muku, yaushe Abubakar da Umar, waɗanda yaushe suka samu a samu wasu za su zo su takura wa baiwa Allah wadda tun kafin Annabi Adamu, tun Adamu na yunƙu suke. Shi yasa manzo Allah yake jaddada mata wannan lokacin wafati saboda ta samu sauƙin zuciya. Aminci su ƙara tabbata ga Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ina so ku ƙara fahimta, manzon Allah ba yana zargin Ali zai cutar da Sayyida Zahra ba, amma ne yana ƙara nuna wa mutane matsayin Sayyida Zahra da shi kanshi Imam Ali kiyaye wannan alfarmar yake, kiyaye wannan mutuncin yake. An fahimta? Annabi ya ce, ya Ali, wannan Fadima ce shugabar mata gaba ɗaya daga farko har ƙarshe, ita ce hasken idona, zuciyata da ruhina. An fahimta? Kuma da ke cikin jikina, wanda ya cutar da ita ya cutar da ni, wanda ya cutar da ni ya cutar da Allah. Ya Ali, ka kiyaye ta bayan bana nan, domin ita ce saura daga gare ni, ni kaɗai. Aminci su ƙara tabbata ga manzan Allah. Manzan Allah ne yake faɗar wannan magana ga Ali. Ina so ku fahimci girman Sayyida Zahra, ya ce manzan Allah yake karɓa kallon wannan abu. Annabi ya kira Fadima ya faɗa mata sirri, ta yi kuka, sai kuma ya faɗa mata wani sirri, ta yi dariya. Duk cikin maganganun ina so a fahimci girman Sayyida Zahra da yanzu ya ce manzan Allah yake ta ban kwana da ita. Amma wasu sakararru katin katin ɗin banza su zo kan mace su takura wa wannan baiwar Allah har ta kai ga wafati. Shi yasa cikin wasiyar manzon Allah kaf ba wanda ya isa kawo ta gurɓatacciyar ruwayarsa, sai dai ma gurɓatacciyar da take nuna cewar wai manzon Allah ya ce Abubakar ya mai wanka ko Umar ko Usman. Babu, a sai nuni da yake su Sayyida Zahra da Imam Ali su mai kaza, su mai kaza. Su saboda wa'ancan ana rasuwa su suka tafi naɗe naɗen su, dama fatan su manzo Allah ya bar duniya, su suka shirya ya bar duniya su gaji mulki su yi zalunci. Insha Allah kafin na karkare, duba da maganganun ababen sun yi nisa, sun yi tsawo, wasiyar manzo Allah sallallahu alaihi nake so na kawo sai na karkare, sai kuma zama na bi shine manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa na yi kuka saboda abin da za a mimiki bayan ni. Za a zalunce ki, za a hana ki gadon ki, za a ƙwace haƙƙinki, za a kakkarya haƙarƙarinki, za a fitar da ke daga gidanki, har da cikin da kike ɗauke da shi za su fitar. Manzo Allah yake ga Sayyida Zahra, ki yi haƙuri, ki ɗauki alhakinki wajen Allah, domin ke ce za ki fara haɗuwa da ni daga cikin Ahlul Baiti. Ku fahimci wannan al'amarin. An kawo su duk a baya abin da Bukhari da Muslim da sauran suka kawo akan Umar, abin da ya je yayi da kuma abin da Abubakar ya yi. Gashi a taƙaice a cikin wasiyar ishi manzo Allah da yake mata, abin da za a yi miki bayan bana nan shi yake wa kuka manzo Allah. Zaluncinki da za a yi, Abubakar ya yi. Za a hana ki gadonki, Abubakar ya yi. Za a ƙwace haƙƙinki, Abubakar ya yi. Za a kakkarya haƙarƙarinki, Umar ya yi. Za a fitar da ke daga gidanki, Umar ya yi. Har da cikin da kike ɗauke da shi, Umar ya yi haka. Ku gaya mu, kuma sai a ce ba za mu faɗa ba, a ce ba za a ambata ba zaluncin da aka yi wa Ummul Khairi. Saboda me? Saboda me ba za a faɗa ba? Aminci su ƙara tabbata ga Sayyida Zahra salamun alaiha. Aminci su ƙara tabbata ga Sayyida Zahra salamun alaiha. Cikin wata addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi yake daɗin daɗawa, ya Allah ka kasance tare da wanda suka yi wilaya ga Fadima, ka yi fushi da wanda ya fusata ta, ka yarda da wanda ya yarda da ita, domin ita ɓangare ce daga jikina. Ina so ku fahimci wannan, manzo Allah sallallahu alaihi ne yake magana. Kai kuma ka ce me? Kai wane? Kai wane ne? Ya ilahi.
Na'am, insha Allah lazim. Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wannan zalunci da aka yi mata da ɗan tsokaci da muka fara yi, duba da 'yan kiranye-kiranye na meye hakikanin abin da ya faru da Sayyida Zahra. Ina so mai sauraro ya sa hankali da lissafi, ya duba zuwa Sayyida Zahran ce ko Abubakar da Umar. Ba a haɗa wayannan mutanen biyu, ba zai taɓa yi ba. Ba zai yiwu ba. Haka Sayyida Zahra ta kai kuka gurin kabarin manzon Allah, ta kai kuka kabarin mahaifinta, ta ɗibi ƙasar kabari ta shafa a fuskarta. Saboda tsabar zalunci tana ga mai ya ma'aiki bayan baka nan kaza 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 suke mai. Ciki har da ruwayar Aisha da take ƙara rawaitowa na cewar Sayyida Zahra ai ta damu mutane da kuka, ta damu mutane da kukan ta yayi yawa yayi yawa har ake tunanin kaza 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 kaza. Shine wasiyar ma da manzo Allah yake na cewa za a fita da ke daga gidanki, har gina gidi aka yi mata a bayan gari, wai ta dame su. Aminci su ƙara tabbata ga Sayyida Zahra. La'ana Allahu man zalamaki wa la'ana Allahu man qatalaki ya binta Rasulillah. Allah ka shaida, Allah ka shaida, ba ma tare da makasan Sayyida Zahra, ba ma tare da makasan Sayyida Zahra, ba ma son su. Har tsawon zamani za mu ci gaba da la'antar su, za mu ci gaba da bayyana zaluncin da suka yi mata. Aminci su ƙara tabbata a gare ki ya binta Rasulillah, ya qurrata ainin Rasulillah, ya Ummul Hasan wal Husain, ya zawjata al Amirul Mu'minin. Aminci su ƙara tabbata ga umma umma, aminci su ƙara tabbata da ƴar Khadijatul Kubra. Zan so na takaita a nan, dukkan wanda yake da wata tambaya, in zama ne ya zo mu zauna, in ma me ya zo mu zauna akan Abubakar da Umar sun zalunci Sayyida Zahra, ba laifi. Me nema na zai iya neman mu a lambobi kamar haka: 09039663300 ko kuma 070 45 97 17 42 ko kuma 070 17 71 42 29, ko kuma ta shafi na Facebook Sidi Abu Narjisa, ko shafinmu na TikTok shi ma haka na, ko kuma WhatsApp group mu'assasar Sayyida Khadija Salamullahi alaiha. Ni almajirin ku Sidi Abu Narjisa, garkuwar Sayyida Zahra akan zaluncin da aka yi mata, ba gudu ba ja da baya, nake cewa Allah ka la'anci Abubakar da Umar da Usman da makasan manzon Allah gaba ɗaya da makasan Ahlul Baiti. Wassalamu alaikum.
Kukan ki zana yi wa kuka Fadima, koko zaman ki a cikin buka Fadima, ko kuwa zagin ki da cin fuska Fadima, ko karashin annabi mai Makka Fatima. Ba magsuba zara maulati Fatima bintu Nabiyillah Abul Qasim Fatima. In kafin annabi yayi ƙaura Fatima bai da abin.